أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, gashi dai shekara kwana ce, kamar yadda Bahaushe yake faɗa. Faɗi tashi, gashi Allah ya sake dawo da mu. Za mu ga yanzu 'yan kwanaki suka rage mana, ko kuma mu ce muna dab da shiga watan Ramadana mai albarka. To, wannan wata na Ramadana mai albarka wata ne wanda Allah Ta'ala yake yin rabon gafara, yake yin rabo na rahama, yake karɓar tuba na bayinsa, yake ‘yanto bayinsa daga wuta zuwa aljanna. Wata ne waɗanda idan ka roƙi Allah zai biya maka buƙatunka. Wata ne wanda bacci idan kana yi ana rubuta maka lada ne. Wata ne wanda yake idan mutum har ya bari watan nan ya fita bai nemi abin da yake nema a wajen Allah ba, to lallai wani abu ya rasa, wato ya yi asara ba ƙarama ba. Saboda haka da ni da ku masu kallo, mu zage dantse a cikin wannan wata, mu yi addu'a a cikin wannan wata, mu yi addu'a ga kanmu, mu yi addu'a ga iyayenmu, mu yi addu'a ga 'ya'yanmu, mu yi addu'a ga al'ummarmu, mu yi addu'a ga ƙasarmu. Allah Ta'ala ya yaye mana dukkan matsaloli da suke damunmu. Allah ya jagoranci al'amuranmu. Allah ya jibinci al'amuranmu. Marasa lafiyanmu Allah ya ba su lafiya. Masu lafiyan Allah ya inganta ta. Ƙunci da fatara da talauci da ake fama da shi, ya Allah, muna tawassuli da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, Allah Ta'ala ka yaye mana saboda darajarsa a wajenka. Rashin tsaro da muke fama da shi a cikin ƙasanmu ta Najeriya, Allah Ta'ala ka kawo mana ɗauki. Allah ka sanya mana hannunka a cikin lamarin. Ya Allah, muna tawassuli da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, muna tawassuli da wannan wata. Dukkan wani mai buƙata ta alkhairi, Allah ka sani, Allah ka biya masa bukatunsa. Sannan abu na biyu, kamar yadda muka sani, babban sha'ira, azumi yana daga cikin manya-manyan ayyuka da ake yi a cikin wannan wata. Shine cewa duk shekara idan wata na Ramadana ya kama, to ana yin azumi. Wannan azumin akan yi shi ko dai kwana 29 idan wata ya yi nuƙusani, ko kuma a yi shi kwana 30. Mun sha tattaunawa a baya kan matsayin wannan azumi. Wannan azumi matsayinsa a cikin addinin Musulunci abu ne wanda yake ana ce masa min daruriyati din, wato yana daga cikin wasu ƙa'idoji ko wasu ibadoji na cikin addini waɗanda ma ba a da buƙatar wani dogon bayani wajen faɗar dalilin cewa ai su waɗannan suna daga cikin addinin Musulunci. To don haka idan muka kalli wannan al'amari, shine cewa watan azumi na Ramadana wata ne wanda ake sauke wannan farali, kaman abin da ya shafi farali na sallah. Ai sallah ita ma farilla ce, wajibi ce daga cikin wajibobin cikin addinin nan. Hakanan akwai aikin hajji, akwai zakka, to akwai azumi. Azumi shi ma yana daga cikin waɗannan abubuwan da ake ce musu daruriyatu dini, waɗanda suke idan mutum ya yi inkarin wajabcin azumi, kuma wannan inkarin nasa ya bayi zuwa ƙarya tafiyayyen halitta Annabin Rahma Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam, to wannan ana iya cewa hakan yana iya sawa ya yi ridda, ya fita daga Musulunci. Shi wannan azumi da muka gani, azumi na watan Ramadan, yana da falala baya ga kasantuwarsa farilla, baya ga kasantuwarsa wajibi, to kuma yana da lada mai yawa. Idan mutum ya yi azumi, Allah Ta'ala yana ba shi lada mai yawa. Azumi Allah ya tanada aljanna ga wanda yake yin azumi. Wanda ya yi wannan azumi na Ramadana, Allah zai gafarta masa zunubansa. Idan ya yi addu'a, Allah zai karɓa. Azumi yana da fa'idoji a rayuwa. Idan mutum ya azumi, to akwai fa'ida da mutum yake samu a rayuwarsa, a lafiyarsa, wanda ilimi na zamani ya tabbatar da cewa idan mutum, wato a cikin shekara, jikin mutum yana da buƙatar wani lokaci da zai samu kamar sati 2 zuwa sati 3 zuwa sati 4, ya zama jikinsa yana samun wasu awanni waɗanda ba su gaza na rabin rana, na rabin wato 24 hours ba. A cikin waɗannan awannin yana da buƙatar su domin jikinsa ya samu refreshing, domin jikinsa ya samu lafiya, domin jikinsa ya samu kuɓuta daga wasu cututtuka, wasu wato sinadarai ko wasu wato ɓangarori gaɓɓai a jikinsa da suke yin aiki babu dare ba rana. A cikin waɗannan kwanaki ɗin jikin mutum ya samu ya huta daga waɗannan. Wannan ilimi na zamani ne ya tabbatar da shi, wanda sai muka ga ai shi ne azumin nan da annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama sama da shekara 1477, 1477 annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zo ya gaya mana cewa fa Allah ya ce mana mu yi azumi. Wannan azumin duk shekara ne ake yin sa na wata guda ɗaya a matsayin na wajibi. Sai muka gano cewa daga cikin mu'ujiza ta ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, abin da sai yanzu ilimin zamani ya gano, ashe mu tuni mu 'yan gatan Allah, al'ummar manzan Allah, ta hanyar manzan Allah tuni Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. An wajabta muku azumi kamar yadda aka wajabta wa al'ummatan da suka gabace ku, ba dan komai ba sai dan ku samu takawa. Takawan nan idan ka kalle ta ta janibi Allah subhanahu wa ta'ala da ya umarni, to janibi na imtithalu awamirillah, aikata umarnin Allah da kuma barin ainihin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hana. A abu na gaba kuma shine azumin nan ya ake fara shi? Ana fara azumi ne ta hanyar ganin wata, domin sai wata ya tabbata ne sannan ake cewa to yanzu kuma ya wajaba ya azumi. Idan wata bai tabbata ba, to babu azumi. To a wannan janibi shine muke cewa ganin wata ɗin nan hanya ne daga cikin hanyoyin da shari'a ta gindaya na yin azumi. Wato in abin ai tambaya yaya ake wata yake tabbata a azumi, sai mu ce amsa ita ce a cikin musulunci malamai bisa dogaro da dalilan da shari'a ta tabbatar sun gaya mana hanyoyin da ake tabbatar da cewa wata ya tsaya. Daga cikin waɗannan hanyoyi akwai arru'ya, wato ganin wata. Amma a cikin Alƙur'ani da Allah subhanahu wa ta'ala ya magana ne ce faman shahida minkum shahara falyasumhu, wanda ya shaida wata a cikinku. Kuma wani abun mamaki a cikin nan, wasu malamai sun yi wani sharhi suka ce gaskiya mu'ujizar Alƙur'ani ta kai mu'ujiza. Akwai bahasi da ake tattaunawa al-i'jazu tashri'i fil Qur'anil Karim, wato mu'jiza wajen shari'a, yanda Allah subhanahu wata'ala idan ya sanya ƙa'ida, ya sanya doka, ya faɗi wani hukunci daga cikin hukunce-hukunce na addini a cikin Alƙur'ani, za mu ga hatta lafazin da Allah yake amfani da shi akwai mu'jiza a ciki. Daga cikin al'ijaz ɗin nan wajen faɗan lafazin da idan ka zo ka tuntuɓi, wato ka bibiyi waɗannan lafazan, sai ka gane cewa da za ka cire wannan lafazin ka sanya wani lafazin maimakon sa, da ma'ana ba ta bayyana ba. Shi ne Allah ya ce faman shahida minkum shahara. A Ƙur'ani, lafazin Ƙur'ani ya amfani da shahada, ya amfani shahida ya shahadu shahid, wato man shahida, wanda ya shaida. A tafsirin shahida ɗin nan abubuwa da yawa za su iya shigowa.
Sannan kuma sai yake cewa a shahara, sai aka yi amfani da cewa ai a shaharu ɗin nan yana nuni ne zuwa ga kwanaki ɗin, ba yana nuni ne zuwa kan shi kamar ɗin ba. Ashamsu wal qamaru bi husban, wato da shamsu ɗin nan da Kamaru, ba ana nan ana magana shi wancan Kamaru ɗin, to a nan shahar aka yi amfani. Akwai bambanci tsakanin kamar da shahar. To a nan an yi amfani da lafazin shahar, don haka ake lissafa cewa ai waɗannan kwanakin ake lissafi, amma waɗannan kwanaki ɗin na haraka ce ilimi ya tabbatar, ai harakatul kamar, wato kamar ɗin nan, wata ɗin nan da muke gani kamar a matsayinsa na tauraro daga cikin tauraron da suke a cikin sararin samaniya. Idan muka kalli duniya ɗin nan, kamar ita ma wani tauraro ne, wani tauraro ne da yake jujjuyawa a cikin wannan ainihin fada wannan na duniya ɗin. Haka ne idan muka kalli rana, shi ma kamar wani tauraro ne da yake jujjuyawa a cikin wannan sarari na duniya da Allah Subhanahu wa ta'ala ya halitta. To, inda ake lissafi cewa yaya za a yi wata ya kama, ya ake wata ya fara daga farko, a ce yanzu an lissafa 1 ga wata, sai kuma a lissafa a ce ai yanzu nawa, a ce ai 29 wata ya ƙare ko kuma 30 ya ƙare, shine ai mun ji Alƙur'ani inda aka tambaya yas'alunaka anil ahilla, suna tambayar Annabi ya ake wata yake haka, sai Allah ya ce ka ga musu qul hiya mawaqitu lin-nasi wal Hajj. Ai wannan farawar wata ɗin da ƙarewarsa mawaƙit ne, lokuta ne. Ana gaya mana yaushe ya za mu yi lissafin shekara ne. Za ta fara daga wannan abin da ake ce masa wata yana kekkewayawa, yana juyawa. A wannan juyawar da yake yi, cewa ai shi fuskar wata yana da fuska guda biyu, fuskarsa ɗaya ce take kallon duniya, fuskarsa ɗaya kuma tana can ɓangaren ba duniya take kalla ba. To a lokacin da yake jujjuyawa ɗin nan, akwai lokacin da zai juya ana ce masa ai yanzu wata ya shiga muhaq ko ya shiga mahaq. Wannan muhaq ɗin idan da zamma aka ambaci mimun ko muhaq, shine lokacin da zai shiga tsakanin wannan ƙwallon duniya da kuma rana, sai ya zama na watan nan ya ɓata ɓat ba a ganinsa. Idan ya ɓata ɓat ba a ganinsa, to kuma shi kenan ana cewa wannan lokaci iqtiran, iqtiran lokacin da ya shiga tsakanin duniya da kuma abin da ya shafi rana, sai ya zama watan nan ba a ganinsa. To lokacin da zai bayyana shine ake ce masa ai wiladatu shahr au wiladatul qamar, an haifi wata, sai ake cewa ai an haifi wata. Wato jujjuyawa yake, idan ya juya ya ɓace gaba ɗaya ba ma ganin haskensa, to shi kenan yanzu ƙarshen wata ya ƙare kenan. Yaushe ne za mu ce wata ya kama? Lokacin da ya ɗan bayyana, ya fito daga muhaq ɗin nan, ya fito daga ɓuyan nan da ya yi, sai a gan shi wani ɗan ziririri ɗan kaɗan ya fito. To shine malamai suke cewa wannan bayyanar wata ɗin bayan ya ɓuya, wanda ake fara lissafin wata da shi kuma ake lissafin ƙarewar wata, to yana daga cikin abubuwan da shari'a take cewa riwaya a dai aya mun ji cewa aka ce mana faman shahida minkum shahara falyasumhu, wanda ya shaida wata ya gani. Ita kuma akwai riwayoyi da suka zo suka gaya mana ai abin da ake nufi, wato ko kuma daga cikin hanyoyin sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi, ku yi azumi dan ganin wata ɗin nan, sannan kuma ku ajiye azumi saboda wannan ganin wata ɗin. Ma'ana ana kara fara azumi ne idan an ga wata, sannan ana ajiye azumi ne idan an ga wata na sallah. To a nan malamai suka yi magana cewa ai hanya ta farko daga cikin hanyoyin ganin wata shine ar-ru'ya, gani. To bai da ƙausaini wannan ru'ya ɗin, wannan gani ɗin shine aka samu, wato wasu malaman suke cewa yana daga cikin abin da ya haifar da ko kuma yake sawa a samu saɓani saboda fahimtar ru'ya ɗin nan me ake nufi. Ru'ya ɗin nan tana nufin mu gan shi Da idan mu ƙururu, ko kuma ru'ya ɗin nan tana nufin cewa ai hanya ce ta nuna mana cewa wata ya tsaya, wato kenan shahada ce cewa yanzu ita ru'ya ɗin nan bi ma'ana shahid. Don haka idan anan ru'ya gani yana nuna shaida akan tsayuwar wata, sai ya zama ganin wata ɗaya ne daga hanyoyin da suke nuna cewa wata ya tabbata, saboda ganinsa yana nuna mana cewa ai wata ya tabbata. Rashin gani yana nuna cewa wata bai tabbata ba. Malamai suka buɗe bincike cewa a yanzu kenan ana nufin idan daga wata hanya wacce idan an bi ta za a iya ganin watan nan cewa ya tsaya ko bai tsaya ba, za a yi amfani da wannan hanyar ko ba za a yi amfani da wannan hanyar ba. To wannan ne za mu ga cewa mas'alar ganin wata da al'ainul musallaha ko kuma al'ainul mujarrada sai ta shigo. Wasu maraji'u ɗin a wannan zamani kuma tsaka sunnatan wa shi'atan, malaman sunna da malaman shi'a a tsakaninsu dukkani, in ka zo ɓangaren malaman shi'a cewa akwai mahanga guda biyu. Wasu malaman suka ce ai da riwaya ta ce ɗin nan sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi fa in ghumma alaikum faqdiru lah. Idan fa in ghumma alaikum, idan ya zama ya buya ko an ɓoye muku watan nan ko watan ya ɓuya daga gare ku ba ku iya ganinsa ba, gashi kuma yau ɗin nan muna ran 29 ga watan Sha'aban ba mu iya ganin wannan wata ɗin ba, sai aka ce faqdiru la, to wato ku yi taƙadirinsa, ku ƙaddara shi in sahhat tabir. To shine wasu malaman anan suka yi istinbadi cewa ai taƙadir ɗin nan, wannan duba gwargwado ɗin shi ne suka ce ai ana nufin ta ƙarara, kamar yadda wani dalilin yake cewa ai a cika kwana na 30 shikenan an gama, shine faqdirula. Wasu suka ce ai ta'biri ne wanda yake daqiq jiddan, ba cewa aka yi wai ka cika 30 ba, a'a, idan da wata hanya wacce za ta isar da kai cewa watan nan ya tsaya, sakamakon a gurin waɗannan malaman suna ganin shi kansa ganin nan ɗariƙa ne, hanya ne zuwa cewa wato ainihin wata ya tsaya. Kuma a wancan lokacin nassi, lokacin Annabi sallallahu alaihi wa sallama da lokacin imamai, a wancan lokacin ba a da wata hanya ta zamani da za a gane cewa wata ya tsaya ta fuskar kallo, sai dai ta wannan fuskar kallo da ido ɗin. Amma babu irin wannan na'ura su telescope, babu kyamara, babu tabaran da za ka sa watakila ya hango maka nesa, babu irin waɗannan. Sai suke cewa da a ce a wannan lokacin ne to wannan hanyoyin zamani suka samu, to da tasarrufi da lisanu shari, maganganu na shari'a, da za mu ga cewa sun yi ta'amuli da kayan zamanin nan cewa to yanzu gashi gashi gashi, sai su gaya mana yadda za mu yi ta'amuli da shi. Shi yasa suke cewa ba shi fa ganin wata ɗin nan, tabbatar wata, ko kuma a ce ai wiladatul hilal amrun takwini, wato haifar jinjirin wata ba abu ne na kirdado ba, wani abu ne wanda ko ka ce an gan shi ko baka ce an gan shi ba, ko ka yadda da ganinsa ko baka yadda da ganinsa ba, to in an haifi jinjirin wata fa an haife shi. Ma'ana idan jinjirin wata ya fita daga muhaq ɗin nan, ya fito a ɗan ziriri ɗin nan, shikenan in dai ya yi to shikenan fa an haife shi. Gayatu ma fil amri shine cewa lokacin da aka haifi jinjirin wata ɗin nan akwai wasu matsaloli kamar haka. Na farko, raƙiƙa jiddan, siriri ne. In kun lura, wanda Allah ya sa ya gan shi a sama ɗan a ce yau daren ɗaya ko daren biyu, za ka gan shi wani ɗan ziriri haske ne ya ɗan kewaya. To a lokacin da ya bayyana ma suke cewa ba ma zai yiwu a iya ganinsa da ido ba. A lokacin da ya fita daga mahaq ɗin nan ba a iya ganinsa saboda ɗan siriri ne. Sannan kuma baya daɗewa a wannan lokacin, wa qisaru muddatihi aw muddati zuhurihi wa baqa'ihi fil ufuq. Sannan baya daɗewa, zai bayyana ɗan ziriri, ɗan siriri, sannan kuma baya daɗewa. Abu na uku kuma cewa yanayin sararin samaniya Shi ma yakan taimaka ko a gan shi ko kada a gan shi. Ma'ana, idan sama akwai giragizai, akwai hadari, akwai hazo, to ba za a iya ganinsa ba, ko yana iya hanawa a gan shi. Amma idan ya zama sama ta yi garai-garai, ta yi fes-fes, to shi kenan tana iya yiwuwa bayan wasu lokuta daga ainihin fitarsa daga muhaq sai a iya ganinsa. Wani lokacin kuma suka ce ai wajen ganinsa ɗin yakan zamanto cewa daga cikin abubuwan da suke sauƙaƙewa a gan shi shine wani lokacin mun faɗi magana iqtiran, lokacin da zai shiga tsakanin rana da duniya. Wannan iktiran ɗin in ya shiga ba za a gan shi ba. To amma idan ya ɗan fito, ya fita daga muhaq ɗin nan, in ya ɗan fito, to saboda siriri ne, saboda kuma baya daɗewa, ba a iya ganinsa. Sai ake cewa idan wannan hanya ta fito wa iktiranin da ya yi, domin in ya yi iktirani ɗin nan, abin da ake ce masa conjunction, wato idan ya wannan iktirani ɗin, to in ya fito daga cikin muhaq ɗin nan kafin rana ta faɗi, to tana iya yiwuwa a ga wannan wata ɗin lokacin da rana za ta faɗi. Lokacin da rana ta faɗi za a iya ganinsa, ko ma za ma iya ganinsa ma kafin rana ta faɗi ɗin. To shine sai suke cewa daga cikin lokacin da yake sauƙaƙewa a gan shi, ya zama ya yi iƙtiranin nan, ya ɓuya a lokacin kafin rana ta faɗi. In ya ɓuya kafin rana ta faɗi, to yana sauƙaƙewa a iya ganinsa. To a nan shi isa za mu ga da yawa da yawa a tarihin musulunci, a tarihin duniya, da yawa daren da za a ce wai wata ya kama, musamman a ce ran 29 ɗin nan za a wayi gari gobe ko dai 30 ko 1 ga sabon wata, to yana da wuya kowa da kowa ya gan shi. Idan ya an kaddara cewa za a iya ganinsa, to wasu 'yan tsirarin mutane ne za su iya ganinsa. To wannan sai wasu suka ɗauki wannan abin, ai idan na je koyaya in nuna ko karama ta zan nuna in ce ai yanzu gashi wata, duk da irin wannan wahalar ta ganinsa da ba kowa yake samun dama ya gan shi ba, ni ɗin nan na ga wata. Ko yaya mutum ya ɗan ga wani abu ya gifta masa, ya kalli sama, shikenan sai ya ce to ai ya ga wata. Akwai wata isa da ake rawaitowa cewa a Sunan Kubra ya rawaito cewa lokacin wannan ba ruwaya ce ta Shi'a ba, ruwaya ce ta sunna, kamar abin da ya zo a cikin al-Musannaf Libni Abi Shaiba da kuma a Sunan Kubra na Baihaqi, yake kawo kisa cewa ai lokacin Imam Ali alaihi salatu wassalam, lokacin yana khalifa, an samu wasu suka zo suka ce sun ga wata. Aka yi azumi, da aka yi azumi aka fara azumin, da aka ajiye azumin sai aka fahimci cewa ai ran 28 aka tashi da azumi. Aka fahimci cewa ai wannan azumin da aka ɗauka rana 28 ne mutane suka zo suka ce sun ga wata, gobe ran 29 aka tashi da azumi. Don haka a wannan ruwaya ce nake faɗa ta sunna, da haka sai suke cewa sai Imamu Ali alaihi salatu wassalam ya yi umarni da arama azumi ɗaiɗai. Sakamakon menene? Yana nuna cewa an yi azumi ran ashirin da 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 an yi azumi ran 29, wanda kuma wannan ba cikin watan Ramadana ba ne. Sannan kuma wato an azumci rana ɗaya a cikin Sha'aban, sannan kuma an tauye rana ɗaya a cikin Ramadan. Saboda haka an yi sallah a ƙarshen Ramadan. Da haka ya ce a rama. A wannan ruwaya ɗin kuma haka nan suke rawaito cewa kuma akwai wasu ruwayoyi kamar magana nau'i guda biyu. Suka ce ai akwai wani da ya zo gurin cewa gurin Khalifa Umar ɗan Khattab, yake cewa bayan yake cewa Waki'u ya rawaito daga Sufyan, daga Asim, daga Abi Wa'il, ya ce wani mutum ya zo gurin Umar ɗan Khattab sai ya ce na ga wata. Sai Umar ɗan Khattab ya ce faƙala lahu Umar, sai Umar ya ce da shi a tashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah, shin kai mai shaidawa ne la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah, ma'ana shin kai musulmi ne? Qala na'am, sai ya ce eh.
To da wannan mutumin ya gaya masa, shikenan, fa'amaran nasa an yi sumu, sai Khalifa Umar bin Khattab ya umarci mutane ce to shikenan a tashi da azumi. Wani ya zo ya ce ya ga wata, shikenan tunda musulmi ne sai aka karɓi shi da sa misali. Wata ruwaya kuma suka ce ai wani mutum ya zo gurin Umar ɗan Khattab, anna rajulan akhbara Umara annahu ra'al hilala. Wani mutum ya ba Umar ɗan Khattab labari cewa wai ya ga wata, ya ga jinjirin wata. Fa nazara Umaru fi ainihi, Umar sai ya kalli idansa, ya kalli idanuwansa. Fa idza sha'aratun fi hajibaihi qad tadallat ala ainihi, sai ya ga cewa wannan fa mutumin a girarsa akwai wani gashi ya sakko har kan, ya sakko kan idansa, ko kuma a girarsa akwai wani gashi ya sakko kan idan wannan mutumin. Suka ce sai Umar ya ce masa faƙala lahu azilha, sai Umar ya ce masa kai, wannan gashin da ya sakko ya ɗan lulluɓe maka ido, cire shi. Bayan ya kawar da wannan gashin, faƙala lahu falamma azalaha, yayin da ya kawar da wannan gashin sai ya ce to shikenan yanzu kaga watan? Sai ya ce a la ara shay'an, yanzu ba na ganin komai. Faƙala Umaru huwa za ka, ya ce wannan watan da kace ka gani, wannan gashin ne da ya sako ya zo ya tsaya a kan idon ka, shine kake ganin kaman ka hango wata. Wato abin da suke so su tabbatar da wannan shine da yawa mutane sun ɗauka su yi rige-rigen su je su ce sun ga wata, zai ba su wata falala, zai ba su wata kima, zai ba su wata karama. Su zo su ce sun ga wata, ba wani bincike, ba bin diddigi, ba sanin ya watan yake, ba sanin yaya ake ganin watan. Kawai su suna ganin wata karama ce a gare su, su zo su ce wata ba tare da hanya ta ilimi ta tabbata ba. Shi isa ake cewa shi fa ganin wata ɗin nan fa ba fa wai karamar ka ce za ta sa wai lalle sai ka ga wata ba. A'a, duk karamar ka idan ya zama na ka zo lokacin da wannan lokacin ba zai wa a ga wata ba, kuma ka zo ka ce ka ga wata, ba za a karɓi wannan ganin wata ɗin naka ba. To, saboda haka yadda waɗannan wasu suka ɗauka cewa kawai su nuna su ce sun ga wata, wani ya zo yana cewa kai masha Allahu, duk cikin garin nan shi kaɗai ya ga wata. Da aka zo ana bincikarsa ta yaya ka ga wata ɗin, wace sifa ce yayi, sai aka gane cewa kawai ɗimuwa ce a tare da shi. Wani ma yana cikin alwala sai ya ga ɗan wata alama ta cikin ruwan da ya zuba a ɗan ƙoƙon da zai yi alwala da shi. Shi kenan yake ganin cewa yanzu karama ta same shi, shi kenan yanzu shi ya ga wata, bari ya je ya karar ya ce ya ga wata. Su kuma masu karɓar ganin wata, idan ba a tsaya an yi dukka an bi hanya ta ilimi ba, to babu yanda za a yi a ce mutane su samu kuɓuta. Zai zama kullum ana nausa mutane, ba a ga wata ba a cewa mutane an ga wata, ba a ga wata ba a sa mutane su ɗau azumi, ba a ga wata ba a sa mutane su ajiye azumi, ba a ga wata ba a cewa mutane wata. Haka za a yi ta ɗimuwa idan ya zamanto cewa da ka ake al'amarin ganin wata ɗin nan. Saboda ana ce min lokaci yayi da za mu tafi takaitaccen hutu, to za mu dakata a nan sai a biyo mu. To masha Allahu, mun dawo daga wannan takaitaccen hutu. Muna magana ne akan ganin wata ɗin nan, cewa ba abu ne fa da ake yin sadaka ba. Kowa ya bushi iska, ya shaƙi iska, sai ya zo ya ce ya ga wata. Amma ta yaya ya ga watan nan? Ganin watan akan wane ma'auni ya ɗoru? Ganin watan ta yaya aka ga watan? Wai ma da ya ce ya ga wata ɗin nan, su waye suka tantance ganin wata? A'a, kawai text message ya turo ta hanyoyin sadarwa na zamani, ya turo to ina sanarwa na ga wata, sai a ce masa to shikenan, a malam wannan to shikenan, tunda ka ga wata bari mu sanarwa da mutane an ga wata. Gaskiya ba haka ake yi ba fa. Akwai wato idan za mu kalli kamar yadda muke ba da misali ƙasashen duk inda ake da akwai tsari da akwai lissafi, za mu ga ba daga mutum ya zo ya ce ya ga wata ba shikenan an ce za a sanar an ga wata. Dole akwai examination da ake masa, akwai tambayoyi da ake masa.
Ta yaya ya ga wata ɗin nan? Su kuma wanda za su yi tambayoyin nan, waɗanda za su bi diddigin ganin watan nan, masana ne. Akwai masanan falaki, akwai masana na fiƙihu, akwai masana ta yadda cewa in ya ce ya ga wannan wata ɗin a fiƙihunce an karɓi wannan ganin watan, in ya ce ya ga wannan watan a ilimance an ga wannan watan. To a taƙaice wannan mas'ala ta ganin wata, in muka samu muka duba za mu ga kuskure na cewa an ga wata ba yanzu aka fara ba. An fara shi ne tun lokacin, aƙalli sai mu ce tun lokacin sahabbai, kai sai mu ce tun lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Abin ya zarce a tsawon rayuwa ana kuskuren ganin wata. Don haka idan waɗanda suka da nauyin al'amari ba su tsaya sun bi diddigi na al'amarin nan bisa ilimi ba, bisa tsari, bisa koyarwa ta ilimin zamani da ilimin addini, domin a wannan mas'alar ganin wata babu karo tsakanin abin da ya shafi mas'ala addini da kuma mas'ala ta ganin wata. Wannan ne zai kawo mu kun ga wannan mas'ala ta farko shine cewa shari'a ta ce gani, a riwayoyi mun ji an ce gani, amma wasu malaman suke magana cewa ru'uya ɗin nan fa, ganin wata ɗin nan hanya ce ta a tabbatar da tunda wata guda ake so a yi azumi, to wannan ganin watan yana gaya mana cewa watan nan da za a azumta na Ramadana ya kama fa. Don haka idan akwai wata hanya da za ta nuna mana watan nan ya tsaya ɗaya, ko kuma akwai wata hanya da ta nuna mana fa ba zai yiwu a ga wannan watan ba, to wannan ita ma wata mas'ala ce. A nan sai aka samu shi a shiƙi, wato kashi na farkon magana cewa abu ne guda biyu. Idan a shari'a an ce a ga wata, ɗaya kenan ta ɓangaren riwayoyi. Abu na biyu, duk al'ummar musulmi sun yadda ganin wata abu ne wanda shari'a take la'akari da shi, wannan kenan. Amma ta yaya za a yi watan nan? Me ake nufi da ganin wata? Wasu suka ce wannan ganin watan yana nuna mana hanya ce da za ta isar mu daga da hanya ce da za ta kai mu ga cewa fa yanzu wata ya tsaya, wannan watan na Ramadana wanda za a yi azumi a cikinsa. Saboda haka idan ga wata hanya da za ta nuna mana watan nan ya tsaya, to gani da ido ƙuru-ƙuru ɗaya ce, ɗaya hanya ce daga cikin hanyoyi. Saboda haka idan zamani ya zo da telescope, zamani ya zo da kyamara, zamani ya zo da tabarau, zamani ya zo da wasu na'urorin, sai suka ce to wannan hanya ce ita ma da za ta iya nuna mana cewa wannan wata ɗin ya tsaya. In muka kalla da telescope ko muka kalla da kyamara ko muka kalla da wani tabarau ko muka kalla da wani abin zamani wanda yake hakaito mana wannan watan ya tsaya, sai suka ce za a yi amfani da wannan hanya tamkar ka gani da idonka ne. Wannan shine ra'ayi na Sayyid Ali Khamenei hafizahullahu ta'ala. Wannan kuma ra'ayi ne na Ayatollah shi ma Fadil Lankarani. Wannan ra'ayi ne na Ayatollah Nuri Hamedani. Wannan ra'ayi ne na Ayatollah Muhammad Taqi Bahjat. Ra'ayi ne na waɗannan wato ainihin Al-Sayyid Kazim Al-Ha'iri. Alal aƙalli muna da ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai. Muna da Hashimi, Al-Sayyid Hashimi Ash-Shaharudi. Wato waɗannan duk sun tafi akan cewa lallai idan aka ga wata aka gan shi da al'ainul musallaha, aka gan shi da telescope ko da kyamara ko da gilashi ko da dai wani abu na'urar zamani da za ta nuna cewa wannan wata ya fito daga muhaq, suka ce wannan to ya haƙƙaƙa mana wannan kallo ɗin na shari'a. Suka ce na'am, a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, a zamanin imamai an ce a gani, amma gani tunda kamar yadda idonka zai nuna maka wannan ganin, haka ita ma wannan kyamara ɗin ko wannan telescope ɗin, abin da idonka gayatuhu ganinta ya fi ƙarfi akan ganin idonka. Gani da telescope ya fi hango nesa da yawa, ya fi ganin ƙanƙanin abu. Telescope ɗin nan tana iya abin da yake ɗan mitsitsi ya girmama maka shi ka iya ganinsa, saɓanin idonka.
Wannan ra'ayin na farko kenan. Amma wasu kuma malaman sai suke ganin cewa ai su a tasu fahimtar fa da ru'uya, duk malaman nan fa sun yarda da cewa ganin wata gani za a yi, duk sun yarda, amma hududun ru'ya, iyakar wannan gani din, a'a, da ido ne, da wannan ido al'ainul mujarrada, al'ainul jariha, wannan idon zalla, ba tare da ya shiga ya bi ta hanyar telescope ba, ba tare da ya gani ta kyamara ba, ba tare da ya gani ta tabarau ba ko wani abu. Sai suka ce ai a zamanin nassi babu waɗannan na'urori. To tunda babu waɗannan na'urori, shikenan mu za mu ɗauka cewa lokacin da nassin nan yake magana, yana magana ne da mutane a lokacin da babu waɗannan na'urorin. Saboda haka abin da shari'a take nufi lalle wannan gani da ido ba da na'ura ba. Suka ce iya abin da muka fahimta kenan. Kaga isa ma mas'ala ce ta fiƙihu, shi isa malamai suke tabbatar da cewa lalle mas'alar ganin wata ɗin nan mas'ala ce ta fiƙihu kamar sauran mas'aloli, ba mas'ala ce ta aƙidar wannan musulmi wannan kafiri ba, ba mas'ala ce ta aƙidar kai wancan azumin ka yayi wannan azumin ka bai yi ba, ba mas'ala ce ta a ce wancan daidai yake wannan ba daidai yake ba. Mas'ala ce ta fiƙihu kamar sauran mas'alolin fiƙihu. In ka gamsu da wannan hanya ta fatawa ta su Sayyid Ali Khamenei, kana taƙalidi da su da waɗannan malamai da muka faɗa, to shi kenan sai in an ce an ga wata amma ta hanyar telescope ko ta hanyar kyamara ko ta hanyar wasu na'urori, shi kenan sai ka ce to fabihi walhamdulillah, yanzu wata ya tabbata a gare ni. In kuma baka ga watan ba ta wannan fuska, to shi kenan ba wato ainihin baka yadda ba da su kake taƙalidi ba, sai ka bu maraji'u ɗin da kake taƙalidi da su, waɗanda suka ce su abin da suka fahimta kawai a ga wata ne da ƙwayar ido. In an gan shi da ƙwayar ido ba tare da taimakon tabarau ba, ba tare da taimakon na'ura ba, to shine a gurinsu wata ya tabbata. Shikenan sai ka karɓi maganar su, sai ka yi salim alim karatun biyan bashi, kana da haƙƙin kai haka. Amma ba mas'ala ce ta rigima ba, ba mas'ala ce ta kafirta wani ba, ba mas'ala ce ta cewa wancan ya daidai wancan bai daidai ba. Ɗaya kenan. Wannan za mu ga cewa akwai mas'ala ta gaba shi kuma wannan ma a cikin tsakanin malamai na ahlus sunna su ma akwai saɓani a tsakaninsu, kamar yadda muka faɗa a nan su ma cewa wasu sun tafi akan cewa ba lallai sai an gani da al'ainul mujarrada ba, inda akwai wata na'ura da za ta taimaka a ga wata, shikenan babu matsala, za a iya amfani da wannan hanya din. Suka ce ba wani abu ba ne, madairu yanda ka gani da idonka, to yanzu da taimakon na'ura. Wani lokacin bari in ba da misali karara, za a ga wani lokacin ciwo ya kama mutum. Idan ciwo ya kama mutum ko da ido ba za a iya ganinsa ba, amma idan aka zo aka ɗan kara masa wata 'yan na'ura a cikin cikinsa ko a jikinsa, sai a gano a ce matsala kaza yake da ita. Wataƙila in ka koma zamanin nassi babu wannan ci gaba ɗin misali na zamani, ba sa iya gano ciwo ta wannan hanya ɗin. Sai malamai suke cewa to ai shi ma ganin wata ai abu ne takawini, in ya tsaya ya tsaya, in bai tsaya ba bai tsaya ba. In ya tsaya ɗin nan Ramadan ta kama, in bai tsaya ba Ramadan bai kama ba, haka nan sauran watanni. To saboda haka suke cewa ai idan an gano ciwon nan da na'urar nan fa ba zai yi fa ka zo ka ce ai ba ciwon ba ne, saboda me? Ce ai ba da ido aka ganci ba saboda na'ura. Duk da cewa wannan mawdu'i ne da yake hukunci na shari'a yana tarattubi a kansa ta abin da ya shafi janibin ganin wata. Wasu daga malamai na ahlus sunna sun yadda da wannan matafiya, wasu kuma ba su yadda da wannan matafiya ba. Duk waɗannan matafiyoyi da mahangu da muke faɗa, mahangu ne waɗanda sun samo asali ne daga ainihin fassara ganin wata. Hakanan idan muka koma ta ɓangaren mas'ala ta gaba, duk dai akan maganar ganin nan ce, cewa alhisabatul falakiyya, wato lissafi na masu ilimin falaki, ilimin taurari, a nan muna iya kallonsa ta fuska guda biyu. Akwai attanjim, Ilimi na taurari wanda ake raba arziki ko talauci, samu ko rashi, rayuwa ko mutuwa, sa'ada ko shaƙawa, a rataya ta da cewa yana da alaƙa da taurarin sama. A ce yanzu misali mutum rayuwarsa ɗinnan ta duniya tana da alaƙa da wasu taurari a sama. In tauraro kaza yana kaza da irin yadda suke bayani a iliminsu, sai a ce to kai ma yanzu yana da alaƙa da kai, za ka iya zama mai doguwar rayuwa ko mai gajeriyar rayuwa, za ka iya zama mai arziki ko talaka, za ka iya zama mai lafiya ko mara lafiya, za ka iya zama shugaba ko mabi. Su ce saboda wannan abin da suka gano na taurari ɗin nan suna da alaƙa da rayuwar abin da yake ƙasa, kuma abu ne wanda sai ya afku. To a nan wannan ilimi ne, ko kuma in ce wannan abu ne wanda shari'a ta haramta, wanda kuma ya kauce wa shari'a, kuma yinsa ba daidai ba ne, kuma bai halatta a yi ba, bai halatta kuma a gaskata mai yi ba. Amma kuma akwai ilimi na taurari wanda shi kuma ba wancan tanjim ba ne. Wancan shi ake ce masa tanjim. Ko da yake a da can wani lokacin an faɗin maganar munajjimun, masu nazari akan taurari, sawa'un waɗannan masu faɗan cewa abin da ke faruwa a duniya yana da alaƙa da taurarin sama, wanda za su ce kaza zai same ku saboda taurarin sama kaza, kaza ba zai same ku ba saboda taurarin sama kaza. To nassi wanda yake magana akan haramci ana magana akan wancan ne. Amma wannan ɓangaren ilimin taurari da ma'anar falak, wato wannan wani ilimi ne shi kuma mai zaman kansa da yake sanin ainihin jujjuyawar waɗannan taurari waɗanda suke halitta ce ta Allah subhanahu wata'ala, da kuma lissafi, suna gano lissafi ta hanyar haka cewa yaushe ne wata zai fara, yaushe ne wata zai ƙare, yaushe ne ake hasashen wato ruwan sama zai zo, yaushe ne ake hasashen ruwan sama ba zai zo ba, yaushe ne ake hasashen iska, yaushe ne ake hasashen ba iska, yaushe ne ake hasashen rana. Duk waɗannan lissafe-lissafe ilimin ne waɗanda akwai su, kuma idan sun tabbata aka yi su daidai kuma suka ba da wannan amsar daidai, to wani abu ne wanda yake takwini, yadda ba zai canza su ba, rashin yadda ba zai canza su ba. Kamar a ce yanzu matar Zaidu ta haihu. In dai matar Zaidu ta haihu da gaske ne ta haihu, to in ka ko ka yadda da haihuwar nan da ta yi ko baka yadda da haihuwar nan da ta yi ba, ba zai canza haihuwar ba. Ma'ana da za mu kaddara ga wani mutumin kirki, bawan Allah, mutumin kirki adali, sai aka ba da labari aka ce matar Zaidu ta haihu, sai ya ƙi yadda. To dan ya ƙi yadda fa ba zai sa ya zamanto matar Zaidu ba ta haihu ba, ta haihu, saboda abu ne takwini. Hakanan kuma da zai ishibahi ya yi zaton matar Zaidu ce ta haihu, ashe ba matar Zaidu ce ta haihu ba, matar Amru ce ta haihu. Sai ya zo ya ce matar Amru ta haihu, amma ya yi kuskure, ba makareci ba ne fashi, mutumin kirki ne shi, adali ne, amma ya yi kuskure sai ya ce matar Zaidu ta haihu, amma walhalu cewa matar Zaidu ba ita ta haihu ba, matar Amru ce ta haihu. To shi ne aka ce a nan duk da adalcinsa, tunda matar Zaidu bata haihu ba, kuskure yayi, ba yadda za a yi fa wannan maganar tasa ta sa shi kenan yanzu a ce to matar Zaidu ta haihu. La, bata haihu ba. Idan adali ya zo ya ce jiya matar Zaidu ta haihu, amma kuskure ya, ba ita ta haihu ba, matar Amru ce ta haihu, komai adalcinsa sai ta tabbata cewa a da gaske fa matar Amru ce ta haihu ba matar Zaidu ba. A nan maganar adali ba ta da ma'ana, a nan ba za a karɓi maganarsa ba. Shaidu guda biyu idan suka zo suka ce jiya da daddare matar Zaidu ta haihu, amma kuma sai ta tabbata kuskure suka yi, matar Amru ce, sai suka yi zaton matar Zaidu ce, sai suka ce matar Zaidu ta haihu. To idan fa duk adalcin nasu ba za a karɓi maganarsu ba, saboda menene? Ai ba ta haihun ba. Tunda ku ba ta haihu ba, adalcinsu ba zai haifar da ita ba. To wannan maganar sai muka ɗabbaƙa ta akan ganin wata. Shine aka cewa to wannan ilimin falaki ɗin malamai shi ma sun samu mahanga kashi, bari mu batta a matsayin kashi biyu. Mahanga ta farko Mahanga ta su Sayyid Ali Sistani hafizahullah. Wannan mahanga tana nuna cewa za a yi, suke cewa wannan gani da shari'a ta ce sai an yi wa wata yana nan a mahallinsa, kuma za a iya amfani da shi, shi ne hanya ta tabbatar ganin wata. Amma fa ganin nan a yi shi lokacin da zai yiwu. Idan adalai guda biyu suka zo suka ce sun ga jinjirin wata, alhali wannan lokacin da suka faɗa babu jinjirin wata ɗin. Saboda me? Saboda ilimin falaki, ingantaccen ilimi na gaskiyar wanda ya ba da ainihin amsa daidai, ya tabbatar da cewa fa watan nan ba a haife shi a wannan lokacin ba. To sai suka ce a nan ba za a karɓi magana shaidu ba. A nan sai suka raba ainihin ilmul falak zuwa kaso biyu. Kashi na farko shine ilimin da yake daƙiƙ ne, daidai ne, sannan kuma yana ba da amsa, yana ba da sakamako yaƙini. To suka ce idan irin wannan ne ya zamanto ilimin nan ya ce yau ba zai yiwu a ga wata ba, ko da ido ko da na'ura, sai kaɗan sai adalai sai suka zo suka ce ai mun ga watan nan yau misali, washe gari sai suka ce mana, ko kuma da daddare sai suka ce mana ai sun ga wata. Sai a ce a'a, a nan ilimi wanda yake yaƙini ne ya tabbatar da cewa ba za a ga wata ba. Domin a nan akwai wata abu, akwai wata nukta ilmiya a nan. Nukta ilmiya ɗin nan shine wanda yake yana da rabo a cikin mas'ala ta fiƙihu da usulu zai gane abin da nake faɗa. Shine cewa albayyanatu hujja zahiriya. Shaidu, idan mutum biyu adalai suka zo suka ce mana kaza ya tabbata ko kaza bai tabbata ba, hujja ce, amma hujjan nan ana ce mata zahiriya ce, ba hujja ce qat'iyya ba. Domin tana iya abinda ake nufi da hujja zahiriya shine cewa na'am, waɗannan adalai guda biyu tana iya yiwuwa su zo su ce mana kaza ya tabbata, amma ya zamanto cewa da gaske kuskure suka yi. Haka ne ko? Ya zama cewa da gaske kuskure suka yi. To me ya sharaɗin karɓar shaidar shaidu? Idan ya zamanto cewa ba mu san cewa sun yi kuskure ba, shine za mu karɓi shaidar su. Ɗaya kenan. Abu na biyu, yaushe ne shaidar shaidu bayyana shaidu guda biyu adalai, yaushe ne shaidar su take da karɓaɓɓiya? Lokacin da ya zamanto ba mu da ilimi, al'ilmu alƙata, lokacin da ba mu da ilimi ya ƙini cewa ga abin da ya faru, shine muke da buƙata. Wa illa yanzu da ido na misali ina kallo sai na ga Zaidu ya caka wa Amuru wuƙa ya kashe shi, sai bayyana shaidu adalai guda biyu su zo su ce a'a, ba Zaidu ne ya kashe Amuru ba. Tsakaninku da Allah a nan gurin, wataƙila daga nan fa ƙimar waɗannan adalan guda biyu ta zube kenan a ido. Kai ka gani da idonka, sai kuma mutum biyu adalai sai su zo su ce ba haka aka yi ba. Na san dai ba mai hankalin da zai karɓi wannan, sai dai idan mun siyar da tunaninmu shi kenan, ga fari a gabanka, sai kenan ka cire kwakwalwarka ka ajiye ta, sai wasu su zo su ce ai baki ne, sai ka ce eh to tun da wasu wane da su wane sun ce kaza baki ne, to ko fari ne ma bakin ne. In a wannan babin ne sai mu ce to shikenan. Saboda me? Ka ajiye hankalinka da iliminka ne ka karɓi wani abu wanda ba hankali ba, ba ilimi ba. Amma in dai an yi amfani da hankalin da ilimi, shine cewa mutumin da yana kallo da idansa sai abu ya faru da idansa ya gani, sai ga wasu adalai guda biyu sai su zo su ce ba haka ya faru ba. Na san zuciyarsa da hankalinsa da tunaninsa zai karyata waɗannan adalan guda biyu ya gaskata ilimin da yake da shi. Wannan ka'ida ce, duk mai hankali akan wannan ka'ida da yake. Amma idan ya tafi akan hankalin nasa fa, ya tafi akan ilimin nasa. In kuma ya ajiye ilimin nasa da hankalin nasa, to komai yana iya faruwa. Wannan sai dai mu ce la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Don haka a wannan mahanga shine sai suka ce ilimin falaki ɗinnan nau'i guda biyu ne. Akwai nau'i wanda lissafi ne da yaƙinan, sannan kuma sakamakonsa, result ɗinsa da ƙiƙ ne, yaƙini ne. Suka ce idan ya ce ba za a ga jinjirin wata ba, sai adalai guda biyu suka zo suka ce za a gani, to a nan za a ce a kamar yadda idan na gani da idona sai adalai guda biyu su ce haka bai faru ba, ba zan yadda da su ba, to haka anan ma ba za a karɓi magana adalai guda biyu ba. Don haka albayyinatu shahadatu adalain tana tabbata ne idan babu ilimi, domin shaidar su hukumu ne zahiri, mu kuma ilimin mu hukumu ne qat'i. Ɗaya kenan. Shaidu adalai ana karɓar shaidar su ne idan ba su yi kuskure ba. Idan muka gano sun yi kuskure ko da ta hanyar ilimin falaki ne, to ba za a karɓi shaidar su ba. Wannan haka yake. To saboda haka a nan sai fatawa ta Sayyid Ali Sistani cewa idan ilimin falaki wanda yake ilimin nan wanda yake da mai daidai ne aka yi shi kuma ya ba da natija ta daidai qat'iyya, to shi kenan yanzu ba za a karɓi shaida ta masu falaki ba, afuwan, ba za a karɓi shaida ta shaidu adalai ba. Za a ce to kun yi kuskure, wannan ilimin ya tabbatar da kuskuren ku ku shaidu, ta fuskar cewa ba zai yiwu a gani ba. Don haka in ko ilimin nan bai ce ba zai yiwu a gani ba, to shi kenan idan shaidu suka zo suka faɗa, aka examining ɗinsu, aka jaraba su, aka ga yadda suka faɗi ganin watan nan fa daidai ne, kuma ilimi bai hana cewa, bai nuna cewa ba za a iya ganin watan nan ba, to shi kenan sai a karɓi shaidar su, a yi amfani da ita, a ce wassalamu alaikum. Wannan ra'ayi na farko kenan. Ra'ayi na biyu kuma shine cewa shi wato ainihin kamar wannan shine ra'ayi na Sayyid Sistani kamar yadda na faɗa da kuma wasu maraji'u ɗin. Akwai kuma ra'ayi na Sayyid Ali Khamenei hafizahullah, wanda shi ma dangane da ainihin abin da cewa wannan faru'ya ɗin, ganin watan nan fa da shari'a ta ce mana yana nan a mahallinsa, shine ƙa'ida wacce ake amfani da ita wajen ganin wata. Amma menene abu na farko? Mun faɗi sifar cewa ganin watan nan idan ya zamanto ko da ido ko da al'ainul musallaha don aka gani babu matsala, ɗaya kenan. Abu na biyu kuma shi ma suka ce waɗannan alhisabatul falakiya, waɗannan wato lissafi na masu ilimin falaki, idan ya tabbatar mana da cewa wato wannan watan ba zai gani ba, suka ce ta hanya biyu za mu iya amfani da wato ainihin shi wannan ilimi na farko. Hanya ta farko shine cewa yanzu idan hisabi na falaki ya zo ya tabbatar da cewa babu yadda za a yi yau ɗinnan wata ya fito daga muhaq, babu yadda za a haifi jinjirin wata, to a nan idan da adalai za su zo su ce sun ga wata, to ba za a karɓi maganarsu ba. Wannan janibin kenan. Abu na biyu, idan ilimin falaki ya tabbatar mana da cewa lallai yau wata zai tsaya, lallai yau shine kuma za a iya ganinsa da ido ko na mai na al'ainul mujarrada ko kuma ainihin musallaha, suka ce to sai mu tafi ta'abbudan, saboda shi wannan ganin watan an ce mana daman mu je a duba, don haka za mu iya zuwa mu duba saboda mu gan shi din, mu tabbatar da wannan mahanga ta shari'a ɗin nan ta cewa a gani. Idan ainihin ya tabbata cewa ba za a iya ganin watan nan ba, ya zamanto cewa suke ce an dai kat'an ne, shi ma cewa ba za a iya ganin wata ba yana da fuska biyu. Tana iya wa ilimi ya tabbatar da cewa yanke ba za a iya ganin wata ba, ko da ainul mujarrada ko da al'ainul musalla, suka ce to wannan ba ma fa'ida a je a duba wata, saboda ba zai gani ba, ko an duba ba zai gani ba. Yaushe ne za a je duban wata? Idan ilimi ya tabbata ɗayan biyu, ko ya ce ko za a iya gani Ko ya tabbatar da cewa eh, lallai wata zai tsaya, amma za a iya ganinsa kuma za a iya ƙin ganinsa. To shi kenan sai a je a duba ko Allah zai sa a gan shi. Wannan shine abin da yake daidai da ra'ayi irin na Sayyid Ali Khamenei hafizahullah. Wannan kuma da sauran maraji'u da wasu suna kan wancan mahanga, wasu suna kan wannan mahanga. Almuhim shine ta fuskar wannan matsayin matsala ta ganin wata, ta abin da ya shafi ganin wata da ido ko kuma ta abin da ya shafi ganin wata da na'ura, to mutum yana iya komawa ga marja'in da yake taƙalidi da shi. Mas'ala ce ta fiƙihu, mas'ala ce kamar sauran mas'alolin fiƙihu da yake akan yi wato ainihin saɓani a cikinsu, kuma akan yi daidaito ya zama cewa an sami ittifaki ko ijma'i a tsakanin malamai. Wannan ba wani sabon wani abu ba ne a cikin abin da ya shafi ilimin addinin musulunci. To ban sani ba idan masu wato ainihin kula da ainihin ragamar shirin suna kusa, ko za mu ɗan je takaitaccen hutu. Idan muka dawo, ko da yake lokaci ne, in muka dawo lokaci ne da akan buɗe layuka, layi wanda za ake yin kira, wanda kuma ake yin kira domin ba da ainihin gudunmuwa a cikin wannan shiri, tambaya ce ko neman ƙarin bayani, ake aiko da saƙonni. To ala ayi halin idan suna kusa, ina ga masu kallo sai ku kasance tare da mu, wato ainihin na'am, ku biyo mu insha Allahu ta'ala za mu tafi takaitaccen hutu. Idan muka dawo sai mu ɗora daga yadda muka tsaya. Ku kasance tare da mu. To masha Allah, Alhaji Mustapha Umar Baba, muna godiya sosai da wannan gudunmawa da wannan yabo da aka rera na zaburar da al'umma dangane da abin da ya shafi wato ainihin shi wannan wata mai albarka, wata na Ramadan. To kafin mu tafi hutu muna magana ne akan abin da ya shafi hanyoyi na ganin wata. Kuma kada a manta wannan shiri, shiri ne da zai ringa zuwa muku daga yau har zuwa kusan ƙarshe na shi wannan wata na Ramadan. Wato zai ringa zuwa muku ranar Asabar da Lahadi, Litinin, Talata zuwa Laraba. Juma'a da Alhamis shi kuma za a maimaita, za a ci gaba da maimaitawa a wannan Juma'a da Alhamis. Amma wanda zai zo muku kai tsaye shine daga ranar Asabar shine har zuwa ranar Laraba, wato kwana 5 kenan a cikin wannan, a cikin sati, a cikin wata mai albarka, watan Ramadan. Kuma yanzu lokaci ne da aka buɗe layi wanda shi za a iya yin kira domin ba da gudunmawa ko ƙarin bayani a cikin wannan shiri da muke na wato ainihin na hukunce-hukuncen azumi. A ita dai namba da aka saba kira a ita wannan tasha shine lamba ce wacce take a 07020907171. Ita ce namba wacce za a iya kira kai tsaye ko kuma ya zamanto an turo saƙo na SMS. Sannan akwai kuma wato ainihin ita wata namba da za a iya ainihin turo saƙo ta hanyar WhatsApp kenan. Wannan ita namba ɗin ita ce wato abin da ya kama a ita kuma alamar tara kenan a plus 98 sai 91 02527005. Wannan namba ita ce za a turo da saƙo ta hanyar WhatsApp ko kuma a turo sauti ne ta hanyar wannan kafa ta WhatsApp, ko kuma ya zamanto cewa an ma yi kira kai tsaye ta ita wannan namba ta WhatsApp ɗin. Dukkanin haka idan aka yi, in Allah ya yarda za a same mu. To akwai tambayoyi da suka shigo mana wanda babu laifi ya zama mun amsa. Akwai wani da yake tambaya cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam barka da wannan lokaci, fatan an wuni lafiya. Malam, mutum ne ya yi lissafin shekara amma bai fitar da kumasi ba, sai ya sayi gida alhalin yana da gida Da yake zaune da iyalansa, amma da nufin ƙarin aure zai raba wa matansa ko gida, kowacce zama tana da nata ciki yawa a cikin uwar kuɗin da ribar lokacin da bai fitar da humusi ba. Shin idan shekara ta yi, ya matsayin wannan gida nasa yake a wajen lissafin shekara? To, tambayar dai ina jin dai masu kallo watakila sun fahimta. Abin da yake magana shine cewa mutumin da yana da gidan kansa, yana zaune da matarsa, sai yake so ya ƙara aure, sai ya zamanto ya ƙara siyan wani gidan domin in ya auri sabuwar amarya sai ya sa ta a wancan gidan sabo. To suna magana wai ya khumusinsa yake. A nan shine ai maganar a fili take. Idan cikin shekara ne, ai yin aure ɗin nan ya ƙara auren ta biyu, daman in zai ya halatta gare shi, abu ne wanda yake halal ne a gare shi a shari'a ya ƙara auren ta biyu, ta uku, ta huɗu, ɗaya kenan. Abu na biyu, idan zai auri mace daman kuma ai yana daga cikin haƙƙinta a kansa ya samar mata da nafaka. Nafaka ɗin nan daga ciki akwai asukuna, inda za ta zauna. Inda za ta zauna ɗin nan in ya zaman cewa ai daman ya ware mata gida ita kaɗai, waccan ma tana can ita kaɗai, shi zai fiye masa kwanciyar hankali, shi zai fi bashi wato ainihin damar zaunawa da su cikin nutsuwa da kwanciyar hankali ba tare da matsala ba. To wannan in ya je ya sayi gida, daman ba a hana shi ya sayi gida ba. Kai ko ba aure zai ba, ai ba a hana shi dan yana da kuɗinsa ya je ya sayi wani gidan ba. To saboda maganar khumusi, idan a cikin ita wannan shekarar, a cikin shekara ne shekara ba ta cika ba, ya samu ribar tasa, da ya samu ribar tasa ya je ya ƙara aurensa, ya tasarrufi da ita, ya sayi gida, ya yi waye, sai ya zama na ƙarshen shekara ya yi babu wata riba da ta yi saura, to shi kenan babu khumusi a kai, domin wannan yana daga cikin ma'unatu sana, ya yi amfani da shi, yana daga cikin buƙatunsa da wahalhalinsa na yau da kullum, babu khumusi. Amma idan wani abu ya ragu baya ga wannan hidindimin da ya yi, to shi kenan wannan abin da ya ragu shine khumusi, shine ainihin wato ainihin riba, za a fitar masa da khumusi. Na'am. Hakanan akwai wata tambaya ɗin da wani bawan Allah yake cewa, ko in ce wata baiwar Allah take cewa, Assalamu alaikum. Na'am. Bari na buɗo ita wannan tambaya. Na'am. Ita wannan baiwar Allah tana cewa, Malam assalamu alaikum, da fatan kuna lafiya. Wannan wata da muke ƙoƙarin shiga na Ramadan, Allah ya ba mu alkhairin da ke cikinsa, ya sa mu cikin waɗanda yake ‘yantawa saboda Annabi sallallahu alaihi wa sallama. To ilahi amin. Wannan addu'a ce, wannan addu'a mai kyau ce, mai daɗi ce. Allah ta'ala ya sanya mu cikin waɗanda yake ‘yantawa a cikin wannan wata don alfarma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akwai kuma wannan mai tambaya yake cewa, Assalamu alaikum malam, ina wuni? To ina wuni, da fatan kuna lafiya. Da Allah ina da tambaya. Idan mutum ya zamanto cewa an ce an ga wata, amma ya zamanto cewa ya ce ba zai yi azumi ba saboda shi bai yadda da ganin watan rediyo ba, to me hukuncin azuminsa? To ai shi ita rediyo ai ba ta ganin wata. Rediyo ba ta ganin wata. Wata ana ganinsa ne watakila an sanar ne ta hanyar rediyo. Sai dai ka ce waɗanda suka sanar ta hanyar rediyon ne watakila shi bai gamsu da ganin watansu ba. Kuma shi al'amari fa ba wai magana ce ta kawai yanzu ni saboda ba na bin su ne. Ba magana ce ta cewa saboda ni ba na son suwa ne ko ba na bin suwa ne ko menene. A'a, idan ganin wata ya tabbata ta hanya wacce shari'a ta tabbatar da ita, kuma ka bibiyi hanyar nan kaga cewa eh, hanya ce ingantacciya wacce shari'a ta tabbatar da ita cewa idan aka ce an ga wata, ganin watan nan za a yi amfani da shi, to in ka bi baka da matsala. Kuma akasin haka ma, dan kana son wasu, dan kana bin wasu, sai ya zamana cewa sun ce sun ga wata, sun ce an ga wata, amma ka bibiyi hanyar ganin watan nasu bata dogara da wata hanya ta ilimi ba, bata dogara da wani dalili na ilimi ba.
Kawai shi kenan sun sanar ne sun ce an ga wata, amma idan ka bibiya sai ka ga babu wani dalili na ilimi da ya nuna ganin watan nan nasu ya inganta. To an ka gano haka, a nan ma kai ma ba za ka yi amfani da ganin watan su ba. Saboda haka ba mas'ala ce ta tsa'ifiya ko wane ne, mas'ala ce ta wani waƙi'u. Wata ya tsaya ɗin nan wani abu ne wanda yake takwini, riyal ne abu cewa wata ya tsaya. Illa iyaka akwai hanyoyi da ake bi a gano cewa ya tsaya din. Wannan a taƙaice kenan. Saboda haka waɗanda suka ce ma sun ga wata ɗin nan suka sanar a rediyo, in ka riga ka gano kuskurensu ne ko kuma ka gano cewa ba su dogara da wani dalili gamsasshe wanda ilimi da addini suke karɓa ba, to shi kenan kana iya rabuwa da ganin watansu. Akasin haka kuma in ka gano cewa ganin watansu gani ne wanda ilimi yana tabbatar da cewa za a iya karɓar wannan ganin wata, to shi kenan sai ka karɓa ka yi amfani da wannan ganin wata nasu. To akwai wata tambaya, wannan mai tambayar yana cewa assalamu alaikum wa rahmatullah, malam ina wuni, da fatan kuna lafiya. To muna murna da fara shirin azumi. To malam muna godiya sosai. Wannan ma yana cewa assalamu alaikum, ni ce Hajiya Rabi'atu. To malam da Allah ina da tambaya. Tambayar tawa ita ce, da Allah wannan abin da ake faɗa cewa wai akwai aure na ajal a cikin fiƙihun Ahlul Baiti, wai abu ne tabbatacce, yaya abin yake ne? Ni na ga ana ta yawan magana, masu ana ta magana da yawa, masu suka suna yin suka, waɗanda kuma suka yadda su kuma suna ba da kariya. To malam, a maganar ku ina so na ji daga gare ku. To ala ayyi halin, shi wannan al'amari na wannan aure na wato ajal, wato ana nufin su ce aure na mutu'a kenan. Suna so su ji ra'ayi. Mun sha faɗa akan wannan mimbari cewa shi wannan aure abu ne wanda shari'a ta tabbatar da shi. Kuma alal aƙalli idan za mu yi adalci na ilimi, muna iya cewa in muka kalli al'ummar musulmi, muka kalli a ɓangare guda ga musulmai shi'a imamiyya mabiya iyalan gidan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, ga ɓangare ɗaya kuma ga musulmai waɗanda su kuma ba mabiya iyalan gidan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ba ne, sai muga cewa ɓangaren musulmai mabiya iyalan gidan manzo Allah sun yi ijma'i akan cewa aure na mutu'a aure ne wanda shari'a ta halatta shi. An yi zamanin manzon Allah, an yi zamanin imamai. Umar bin al-Khattab khalifa na biyu shine ya haramta wannan aure, amma a halaccinsa yana nan. Haka yake a wajen Imam Ali, haka yake a wajen Abdullahi dan Abbas, haka yake a wajen wasu daga cikin manya-manyan sahabbai, haka yake a wajen malaman Shi'a har zuwa Allah ya naɗe duniyarsa. Wannan hukunci na halaccin wannan aure yana nan. A ɓangare guda kuma na musulmai mabiya makaranta ta Ahlus Sunna, su ma za mu ga a nasu ɓangaren an samu bambancin ra'ayi. Akwai malaman da suka tafi da cewa gaskiya wannan aure yana nan, kuma sun rawaito a littattafai cewa Umar ibn al-Khattab khalifa na biyu shi ya haramta wannan aure na mutu'a, amma in ba don haka ba wannan aure an yi shi zamanin manzon Allah, an yi shi zamanin khalifa Abubakar. Bayan cewa lokacin Umar ya zo, ainihin bayan ya yi shekara 2 a cikin mulkinsa ana ci gaba da yi, to daga baya shi kenan sai ya haramta. Sai suke ganin cewa to wannan halacci halalu Muhammadin halalun ila yawmil qiyama, halak din da annabi bai haramta shi ba to yana nan har Allah ya nade duniyarsa, yana nan halal ne, wani ba shi da haƙƙin ya zo ya haramta wannan aure.
Saboda haka wasu kuma sai suka tafi akan cewa su suna a gurinsu ai an soke shi, sun yarda cewa da an halatta shi kuma aka zo aka haramta shi. Suka yi bayani suka ce ai kaza. Ƙarshe dai natija su sun tafi akan cewa su wannan aure a gurinsu su ba halal ba ne. Amma kamar yadda na gaya muku cewa a makaranta ta Ahlul Bait alaihi salatu wassalam kacokan sun tafi akan halaccin wannan aure. Hakanan wasu daga ɓangare na Ahlus Sunna su ma sun tafi akan halacci na wannan aure. Wannan janibi kenan. A taƙaice kenan gaskiya na ba da ita wannan amsa, ba amsa ce wacce na yi ta wato ainihin doguwa ba. To in kuma magana suke akan cewa abin da yake da alaƙa da wannan, to gaskiya hukunce-hukunce ne, kuma hukunce-hukunce insha Allah idan ana da wata tambaya ɗin dangane da abin da ya shafi wani hukunci, to wannan ana iya tambaya sai mu bayar da amsa. Namu ga wani ma mai tambaya a irin wannan yana cewa salamu alaikum Sheikh Ibrahim Abdallah, mune maka fatan alkhairi, muna amfanuwa da irin karatuttukan da ake ba mu kyauta, Allah ya saka da alkhairi ya ji kan iyaye. Tambaya ta a nan ita ce, wannan magana ɗin da wasu suke cewa wai idan auren mutu'a halal ne to ka ba da ƴarka ƙanwarka ko ƙanwarka, to menene wannan hakan take nufi? To su mutane wani lokacin za ka ga cewa ana cewa wai ridan nasi ghayatul la tudraku, ita yardan mutane wata mutuƙa ce wacce ba a tikewa gare ta, ba a riskarta. In ka fito ta nan sai su bi ta nan, in ka biyo ta nan sai su bi ta nan. A'a, idan ya yanzu aure na da'imi halak ne ko ba halal, halal ne ko ba halal ba ne? Halal ne aure na da'imi. Amma da Allah in tambaya, yakka ko kanwarka kowane namiji za ta aura? Duk da cewa aure ne halal ne aure. Misali yanzu idan mutum ga wani mutum misali a ce sarkin unguwarku ko kuma wani malami na unguwarku ko wani mai kuɗi na unguwarku, sai a ce ga wani can misali fa nake ba, ga wani can dan bola yake, misali bola yake, ba shi da karatu, ba shi da ko abin nan, ga shi nan dai kawai watakila ma ga yanayinsa dai misali. Idan aka yi auren, auren bai haramta ba, amma za ka ga cewa shi kansa a urfi ana kallon cewa ai ba kowace mace ce ta dace da kowane namiji ba, haka nan ba kowane namiji ya dace da kowace mace ba. Da haka ita ma ita haka sai ta ga wanda ita take ganin ya dace da shi da ita, kai ma kuma kana ganin wane ne ya dace da ita, duk da cewa a asalin shari'a yin aurensa da ita ba haramun ba ne, amma kana da haƙƙin ka duba ka ga shin wannan mutumin duk da cewa ba shi da matsala, amma idan an yi auren nan shin ma ya dace da ita yanzu a matsayin mataki na rayuwa ko bai dace da ita ba, shin kufu'inta ne ko ba kufu'inta ba ne? Sai ka ga masu yin wannan maganar kamar wasu kawai dai suna yin ta da ka ne. Ai akwai kafa'a a cikin aure, akwai kufu'i a cikin aure. Aure na da'imi ma kenan kafin a zo. Saboda haka kowane irin aure ne, duk da cewa halal ne duk musulmi ya auri musulma, amma kuma ai akwai kafa'a, kuma kafa'an nan mu'tabara shar'an, ana amfani da ita a shari'a. Don haka ba kowace mace ce namijin ma zai aura ba. Wani ma namijin in ka ɗauko ainihin matsayinsa da matakinsa da yanayinsa da irin kwalitinsa, za ka ga cewa da zai auri wata urfi yana ganin cewa ba irin wannan ce kufi'insa ba, ba irinsa ta irin wannan matar ta dace da shi ba. Hakanan ita ma macen in ka ɗauko irin qualities ɗinta ka haɗa ta da wani namijin, sai ya ga cewa gaskiyar magana a urfance an tauye mata haƙoƙi, ba irin wannan ya dace da ita wannan macen ba. A fa aure na da'imi kenan. Saboda haka aure sawa'un na da'imi ne ko na wannan, shi kenan. Dan an ce yanzu misali mun ce auren da'imi halal ne, sai wani zai ce to in ka ce aure halal ne to ka bani kanwa ko mata. Haka ake yin aure? Sai ka ga maganar babu kan gado a cikin ta, tsagwaron jahilci ce ita wannan tambaya din, tsagwaron jahilci ce su waɗanda suke waɗannan magana din. Hakikatan abin da yake shine komai da tsarinsa ake. Baya ga halacci akwai kafa'a, akwai karɓa, akwai yadda, akwai fahimta.
In wani tudu wani da gangare mace ta haɗu da namiji suka fahimci juna, sai ka ga cewa an samu sharaɗi daga cikin sharaɗin aure na da'imi. Hakanan kuma yakan iya zama shi ma sharaɗi daga cikin sharaɗin aure na munƙatse, na mutuwa. To menene mushkila a cikin wannan? Saboda haka wasu son zuciya ne, wasu kuma kawai rashin sani ne yasa kawai duk tambayar da ta zo ga bakin su, su dai kawai za su yi suka sai su yi tambaya. Wannan dai a takaicen takaicewa kenan. Hakanan akwai wani da yake gaisuwa, shi ya ɗago hannu ya ce salam. To mu kai ma salam, muna amsa maka sallama, wa alaikum salam. Wannan kuma yana tambaya yana cewa salam Sheikh Ibrahim Abdullah, ina maka fatan alheri, da Allah wannan shirin yaushe ne za a ringa yi? To wannan shirin za a ringa yin sa ne kamar yadda na faɗa a farko, daga Asabar, Lahadi, Litinin, Talata, Laraba a cikin wata, wato a cikin watan Ramadana mai albarka za a ringa yin wannan shiri insha Allah. In ana bibiya da kuma ƙarfe 10, wato ainihin 10:30 kenan na agogon Najeriya. Na'am. Sannan akwai wani yake cewa salamu alaikum Sheikh Ibrahim Abdullah, ne maka fatan alkhairi. To ni ma ne ma fatan alkhairi. Wannan yana cewa salam malam, ina da tambaya don Allah, yaya mata suke fitar da kumasi? To shi kumasi, mata yadda suke fitar da kumasi kamar yadda namiji yake fitar da kumasi ne. Shi ma namiji yana fitar da kumasi kamar yadda mace take fitar. Ma'ana idan yana da wani abu da yake tsururuci a cikinsa, yana da wani abu da yake sana'a ce, kasuwanci ne, ko wani aiki ne hannu ne, ko aiki ne na gwamnati, kamfani ne, wani aikin ƙwadago ne, duk wata sana'a da yake, idan ya zama na cewa daga lokacin da ribar wannan neman ta fara shigo masa zuwa ƙarshen a shekara, idan bai cinye wannan ribar ba, to abin da ya ragu sunansa riba, za a fitar masa da kumasi, a raba kaso 5, kaso 1 a bayar da shi, shine kumasi. To ana ce min lokaci ya ƙare. Ga wani yana da tambaya yana cewa salam malam, dan Allah menene hukuncin matar da ta sha azumin watan Ramadana a bara, ta sha azumi ba ta rama ba, kuma shi kenan sai haihuwa ta same ta, gashi yanzu wani azumin ya kewayo ba ta rama ba, ya hukuncin azumin nata yake? To a nan dai ina cewa kamar ina son ne masu tafsili ne na ita wannan amsar. Ina ga wannan tambaya za mu ajiye ta, idan Allah ta'ala ya kai mu a shiri na gaba sai mu sanya ta daga cikin tambayoyin da za mu amsa. Saboda ƙurewar lokaci za mu dakata a nan, sai a kasance tare da mu a cikin shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.